Hello and welcome. I am Muhammad from Mabam Academy, English and Hausa. A yau za mu bayani kan present simple tense. Akan kira shi present simple ko simple present ko present indefinite. Amma an fi amfani da present simple. Present simple daidai yake da rabin Turanci, saboda an fi amfani da shi fiye da sauran tenses ɗin baki ɗaya. Ana kiransa simple saboda kalma ɗaya ce kawai ake amfani da ita. They live in Africa. Live ne kawai simple nan. Misali wannan "they are living in Africa" ba simple ba ne saboda kalmomi biyu ne a nan, are living. Misali, I pray on time. Ina sallah a kan lokaci. They sleep early. Suna barci da wuri. You drink a lot of water. Kana shan ruwa da yawa. He comes on time. Yana zuwa a kan lokaci. Idan ka kula, an sa S a nan, comes, amma ba a sa a pray ba. Idan jimla tana ɗauke da I, we, you ko they, ba za ka sa S ba. Amma idan tana ɗauke da he, she ko it, za ka sa mata S. She cooks very well. Ta iya girki sosai. It moves easily. Yana tafiya cikin sauƙi. They sleep early. Wani lokaci muka amfani da sunan mutane. Misali, Aisha and Zainab daidai yake da they. So ba za ka sa masa S ba. Sleep early kawai. Amma idan ka sa sunan namiji a maimakon he, kamar Ibrahim, Musa ko Madu, za ka sa masa S. Ibrahim comes on time. So Ibrahim daidai yake da he. Haka she, za ka iya sa Zainab, Aisha, Maryam ko Yagwairam, shi ma za ka sa masa S. Fatima cooks very well. Fatima ta iya girki sosai. Haka it moves slowly, za ka iya sa wani abu a maimakon it, irin su mota ko dabba, abin da ba ɗan adam ba. Shi ma za ka sa masa S. The car moves easily. Amfanin present simple guda shida. Regular action, aiki da muke akai-akai. Fact, magana da yake gaskiya. Habit, halinmu. Plan, abin da muka shirya za mu yi. Permanent, hali madawwami. Commentary, a wasanni irin su wasan ƙwallon ƙafa. Regular action, misali, he goes to school. Yana zuwa makaranta akai-akai kenan. She visits her grandmother every Friday. Tana ziyartar kakarta a duk Juma'a. Wato aikin zai iya zuwa a kullum ko a sati-sati ko a wata-wata. Muslims pray five times a day. Musulmai suna sallah sau biyar a rana. Fact, magana da yake gaskiya. The sun rises from the east. Rana tana bullowa daga gabar. The heart stops beating when we die. Zuciya na daina bugawa idan muka mutu. Plants need water. Tsirrai suna buƙatar ruwa. Wannan duka maganan gaskiya ne, so we use present simple tense. Haka muna amfani da present simple tense a wajen faɗan halinmu. She hates strangers. Ta tsani baƙi. Ma'ana halinta ne. Her father helps the poor. Mahaifinta yana taimakawa talakawa. He bites his nails when alone.
Yana cizon haƙoransa idan ya zama shi kaɗai. Plan, shiri, abin da muka shirya za mu yi a gaba. Our holiday starts tomorrow. Hutunmu zai soma gobe. The president leaves for London next Monday. Shugaban ƙasa zai je shi London Litinin mai zuwa. Fatima cooks and Ahmad serves. Fatima za ta yi girki, Ahmad ko shi zai raba abinci. Wannan duka shiri ne da aka yi, so za mu amfani da present simple tense. Permanent situation, hali da baya canzawa da wuri. Misali irin I live in Maiduguri, ina da zama a Maiduguri. Wannan ba ne wanda yake canjawa a kai. He works at this hospital. Yana aiki a wannan asibitin. She sells clothes, tana sai da tufafi. Haka muna fara present simple tense a commentary, ma'ana wasanni irin wasan ƙwallon ƙafa. Bellingham passes to Vini. Bellingham ya zira ƙwallon, ya sa ƙwallon wa Vini. Pedri scores. Pedri ya zira ƙwallon a raga. Man U goes for goal. Man U suna ƙoƙarin zira ƙwallon a raga. Godiya, godiya gare ku. Da fata za ku ziyarci tashar Babban Academy English in Hausa a YouTube. Ku danna subscribe domin haka zai famu ƙarfin gwiwa. Sai an jima.